Alhaji Shehu Ashaka, wayannan abubuwa da suke faruwa a Jos sun shafe ka kai tsaye ma a baya. Akwai shekarar da har ta kai ga rikicin Plateau nan ya kai aka ƙona gidanka gaba ɗaya. Shin yadda kake, me za ka ce kan abubuwan da suka faru a Plateau ɗin nan kwanan nan, inda aka tare mutane aka kashe?
Eh, wannan abin, Nasiru, ba sabon abu ba ne. Abu ne wanda gwamnatin Najeriya ta san yadda ake yin wannan abin, kuma tana da maganin wannan abin, amma ba ta yi ba tukunna. Da gwamnatin tarayya da gwamnatin Plateau, in suna son su kashe wannan abin, za su iya kashe shi, amma ba sa son kashewar. Idan kuwa suna son kashewar, tun dai Allah ya sa shi shugaban ƙasa ya gaya wa 'yan Biyafara cewa zai yi magana da su da yaren da suke ji. To dole ya nuna wa 'yan Plateau yana tafa da buzun rago da na kare. Ya shirya na ragon nan, ya shimfiɗa na kare domin wannan wutar ta mutu. Amma ba wai kuskure ba ne, a'a, abu ne wanda ake yin sa da gangan, kuma an san waɗanda ke yin sa, an san waɗanda ke haɗa shi, an kuma san dalilin yin, amma ba a yi maganin abin ba. Amma in yana son yi maganin abin yanda ya yi wa 'yan Biyafara magana da yaren da suke ji, to dole sai ya yi wa 'yan Plateau magana da yaren da suke ji, ya cire buzun ragon da yake da shi, ya shimfiɗa na kare ɗin nan, to za a gama wannan rikicin.
Wato Alhaji Shehu Ashaka, abinda ma ake magana, an ce su wayannan 'yan kabilar Irigwe kamar suna jana'izar wasu mutanen su ne da aka kashe, yayin da su kuma waɗannan matafiya suka biyo ta yankin su. Wannan shi ya jawo lamarin nan ya faru a haka.
Menene ya haɗa waɗanda ke jana'iza da matafiya? Kaga dai motocin da mutanen nan suke ciki ba motocin Plateau ba ne. Mutanen nan da ke tafiya, babu wani mutum ɗaya a cikin motocinsu nan da aka samu sanda a cikin motan, ko takobi ko wuka ko adda. Babu. Menene alakar matafiya? Wannan shine farkon mutanen da aka fara kashewa a Plateau akan hanya? Wannan abin an yi shi a wannan yankin na Basa ɗin, an yi shi bai kai sati 2 ba, mutum nawa suka kashe matafiya? Me aka yi musu? Amma idan gwamnati ba ta yi musu magana da yaren da suke ji ba, wallahi tallahi mu mutane waɗanda muke a ƙasar nan za mu yi masu magana da yaren da suke ji ɗin don a samu maganin wannan abu. Domin da duk ƙarshen tika tiki tik, ƙarshen dai abin da duk ake gudu kar a yi tsiya, to kuma sai an yi ta. In dai gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, in dai za a tsaya a ta magana banza irin wanda ake yi ta baya, ba a ji daɗin wannan abu da ya faru ba, ai wannan ba neman hanyar sulhu akai ba. Dole ne in gwamnati za ta tsaya, ta san waɗanda ke yin wannan abin, ta san ina wannan abin ke tasowa, ta san suwa ke haɗa shi, to ta yi maganin abin. In ko ba ta yi ba, mutane za su yi maganin abin da kansu.
Na ga 'yan sanda sun fidda rahoton an kama mutum 33 da ake zargi da hannu a wannan kisan gilla.
Eh, 'yan sanda sun yi ƙoƙari, 'yan sanda suna ƙoƙari, kuma sun yi ƙoƙari akan wannan ma. Amma iyakar abin da za su iya cewa, ai abin za su iya faɗa sun kama. Wanda zai maka shari'a harkar nan, waɗanda suke yin wannan abin 'yan Plateau ne, waɗanda suke yin shari'ar 'yan Plateau ne, waɗanda suka yi ɓannar 'yan Plateau ne. Ai ba Plateau ba ce kaɗai Najeriya, ba Plateau kaɗai take da ƙabilu ba, ba Plateau kaɗai take da masu addini da musulmi da kiristan ba. Amma kullum wannan abin shi ke nan a Jos ake yin sa, kuma babu mai cewa komai.
Wannan gwamnatin ta Alhaji, wannan gwamnatin ta Simon Bako Lalong, an ce tana da bambanci da gwamnatin da ta shuɗe wajen kai ɗauki da son zaman lafiya. Wataƙila
Ita ma bambancin ta lokacin da buƙata ne a wurin mutane, shi ma yanzu yana ganin buƙatar sa ai ta riga ta biya, babu sauran wani abin da yake jira. Lokacin da yake da buƙata a wurin mutane, ai an tsayar da wannan abin. Amma yanzu bukatarsa ta ƙare, saboda haka bari ya kyautata wa 'yan uwansa ya su yi abin da suke so.
Wato wannan ya nuna akwai sakaci ne, akwai mutanen da suke wannan abun, an san su, an san da zaman su a jihar Plateau, ba wai haka suke faɗuwa dare ɗaya ba.
Ai ba daga sama abin yake faɗuwa ba, ai ba daga sama abin yake faɗuwa ba. Duk wannan magana da ake yi, ka bata wata ɗaya, wata biyu, a an yi kaza. Major General aka kashe a nan a Jos ɗin nan, Major General a Najeriya. Amma banda irin wannan labarin, kai kana da magana sakamakon abin da aka yi, duk waɗanda suka yi ɗin kashi 70 cikin 100 ɗin suna nan a waje. To kuma menene wannan? Duk magana ba magana ba ke wadda ba da wani amfani, amma ka kashe mutum 30 da wani abu, haba haba Nasiru, wannan abun ma ai abun kunya ne ma a duniya. Ko dai a yi masu magana da yaren da suke ji, A cire buzun ragon da ake sa musu, a shimfiɗa musu na kare don a zauna a kansa da su.
Wato Alhaji, wannan abun da mutane da yawa waɗanda ko ba su san Jos ba ne sun ɗauka a yankin Jos ta Arewa abun ya faru.
Wannan shi kenan kawai.
A sai ba haka ba ne.
Ai nan ne Jos ta Arewan, ai ita Basa a cikin Jos ta Arewa take. Ai Jos ta Arewa ne ita Basa. Ah, ga ta nan hanyar Zaria ne fa, hanyar Rukuba ne ita, Rukuba ɗin nan fa cikin Basa ne ai. Ai ita Basa ai a cikin yankin Jos ta Arewa take. Jos ta Arewa ne.
Ya nuna fa akwai wata magana da ake faɗa cewa akwai inda bambancin addini ya sa wannan 'yan addini nan har yanzu a Jos ba za su iya shiga can ba, waɗannan 'yan wannan addini ma akwai inda ba za su iya shiga ba har yanzu.
Barin tambaye ka nasu, ai Jos dai Najeriya ce. Tun 2001 aka yi fara faɗan rikicin Jos ɗin nan. Tun daga wannan lokacin zuwa yau, ka je ka duba a tarihin Jos, ba a raba fulota a wani wuri wanda aka ba Alhaji Wane ba. Duk wanda aka ƙona gidansa tun 2001 ba a canza masa satifiket ɗinsa da sunan Alhaji Wane ba har zuwa yau da nake maka magana. Har zuwa yau da nake maka magana, daga 2001 ba inda aka raba filin da aka ba da wani fili aka ce maka wannan na Alhaji Wane ne, ko kuma aka ƙona maka wani gida wanda aka canja maka satifiket ɗinka da sunanka da Alhaji Wane. Gwamnatin tarayya za ta ce ba san wannan ba ne?
Wato ma'ana dai akwai abubuwa na rashin adalci sosai da ke jawo matsaloli tsakanin mazauna Filato.
Shi ma yake kawo wannan, shi yake kawo wannan. Kuma wallahi duk rigiman nan da za a yi, babu wani kabila da zai iya cewa zai kori musulmi daga Filato. Ƙarya yake. Amma dai ko ana so ko ba a so, ƙarshen abin ya kamata ya zo daga wannan. Tun da zama akan buzun ragon bai yiwu ba, to a cire na ragon, tun da Allah ya taimaki mutane akwai na rago akwai na kare. A shimfiɗa na karen a kuma jarraba a gani, shi ma za a samu magani.
Wato dai babban abu dai gwamnati ce za ta ɗau mataki, don na ga duka dattawa da malamai na kira ga a guji ɗaukar doka a hannu.
Eh, ai wannan ba ɗaukar doka ba ne. An yi abun nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, ba 10 ba. A inda aka kashe mutanen ina gaya maka ba a yi sati 2 ba. Sun yi irin wannan kisan ba a yi sati 2 ba yanzu. Amma ba abin da aka yi, babu abin da aka yi. Wannan abin iyaka daidai abin da ake ba mutuwa ba ce, Nasiru. Ko mutum ya yi tsiyan ma mutuwa zai, in ma bai tsiyan ba mutuwa zai yi. Amma rainin ya yi yawa, ya kamata ya zama an zo ƙarshe.
Alhaji Shehu Ashaka, mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla Nasiru, na gode ƙwarai.